Wannan sura ta Yunusa tana yin bayani akan cewa lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah la tabdila li kalimatillah. Su muminai albishir ya tabbata gare su a rayuwarsu ta duniya, ba wai sai an je lahira ba. Wannan aya tana nuni, a ƙarƙashinta akwai hadisai ingantattu masu yawa, cewa idan ya kasance tashin kiyama in yi kusa kuma ga ba annabawa, to mafarki shine wahayi. Maimakon wancan wahayi na annaba, to mafarki shi zai mai ya zama wahayi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, kuma haka wannan aya ita ce fassararwa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fassara ta. Ma yakadu ru'yal mu'min idan ka tarabata sa'a ma takunu ru'yal mu'min takazib. Idan ce sa'a ta kusa, to da wuya a samu mafarkin mumini zama ƙarya, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zan zai ce zai zargi waɗansu wai don saboda sun samu abubuwa ta mafarki. Ba akwai annabawa fa da kuke gani ko? Ba wai kowane annabi ne kawai Allah yake aiko masa mala'ika ya zo zai gaya mar wahayi ba. Ai waɗanda mala'ikun suke zuwa wajen su da wahayi ido da ido ba su fi 10 ba, duk sauran a mafarki ne. Annabi Ibrahim alaihi salam, kamar yadda ya a suratul Yaqin su safa, ba abin nan mafarkin aka ce yanka ɗansa, ya yadda, ɗan ma ya yadda, ya kuma ɗaure ɗan, ya kawo wuƙar ya sa a wuyan ɗan, ya dirza, yana tsamantin ya yanka shi. Sai yana cewa yaron a kusa da shi kuma, don shi diya abin nan ya yadda ya yanka shi, hankalinsa ba a jikinsa, yana cewa kamar yadda idan ana yanka dabba, yaro ce ni ne da rukon kaza, ko ni ne da kundin, ko ni ne da mariyansa da sauransu. Sai ce ya ɗauka ko wata wani ne ke sai ya ɗauka ai ɗan ne, tuni an ɗauke shi an kawo rago daga aljanna ya fanshi ɗan. Allah ta'ala ce da kada saddaqata ru'ya, hakika ka gaskata wannan mafarki da kai. To haka yake. Annabi Yusuf, mafarki shine dalilin da yasa ya zama shugaban Masar. Inda ba dan shugaban Masar Azizu Misir ya yi mafarki ba, ba zai fito daga kurkuku ba, sai illa masha Allah. Amma da ya yi mafarkin ya kasance kuma aka rasa mai fassarawa, sai wani da Annabi Yusuf ɗin ya fassara masa mafarki, wanda shi su su biyu ne, sahibai sijin, su su biyu ne, sai ya kasance ya kuma tuno ya farfa Annabi Yusuf yana kurkuku. To shi ne ke a ku aike ni, fa arsulu, ku aike ni, na san inda za a samu wannan fassara. Ba bayan duk malaman ƙasa sun ce argasu ahlam wa ma na bi tawil ahlam bi alimina. Sirrin wannan ayi sirrin wannan irin abubuwa ne na shaidan. Mu ko mu ba mu san fassara irin wannan. Ko haka Yusuf ayyuha siddiqu afatna fi sab'i baqaratin siman yakuluna sab'in ijab wa sab'i sumbulatin kun wa ukhra yabisatin la'alli arji'u ila la'allahum ya'lamun. Qala tazra'una sab'a sinin Fama hasantum fi sun fazaki illa qalilan mimma ta'kulu, har zuwa ƙarshen fassarar da wa qala malikun, a wannan ai sai a zo da ni da kaina na kuɓutar da shi daga wannan kurkuku. Shi kuma yake ba zan zo ba sai an tambayi matan nan kulle-kullen da suka yaya abin yake yanzu. Inna hasha lillahi ma alga alayhi min su. Shi Allah ya kiyaye mu mu samu wani abu mummuna ta a tare da shi. Ma'ana dai wannan dai yana nuni dai akan cewa dai mafarki wani source ne na musulunci, magunguna da ake amfani da su duk yawancin abubuwa guda biyu ne, ko dai kasance wahayi, ko dai kasance mafarki, ko ya kasance jarrabawa. To haka da abubuwan nan suke. Saboda haka.